أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaushe ne za mu fita daga halin matsi da muke ciki? Yaushe ne matsalolin mu za su ƙare? Matuƙar halayenmu a gurɓace suke. Sheikh Adam Muhammad Albanin Gombe ya ba da labarin wani gida wanda ya shahara wajen siyar da kaji, yanda ake musu layi ana siyan kajinsu saboda an yarda da su. A taƙaice dai Allah ya ba su karɓuwa a cikin sana'ar. Sai dai kuma daga bisani an same su da wani ha'inci da cin amanar al'umma wanda zai tashi hankalin duk wanda ya ji wannan cin amana.
Kwanan nan wani yake gaya mu wani gida aka kama a nan cikin garin nan. Wani gida ne suna soya kaji da zabbi da duk wani abu, amma ko kun san wallahi tallahi mushe ake kawo musu ke gyara mutane suna sayar musu. Har hotunan yanzu haka yana kan wayana, hotunan suna kan wayana, hotunan da aka turo mu da gidan da hoton mutanen gidan wanda suke wannan ta'asar. Layi ake ana sayan kaji soyayyu da zabbi a gidan musulmi, amma wallahi bayani ya fito karara cewa an samu mushe ake kawo musu da daddare, ƙarfe 12 dare za a kawo musu, su saya su gyara su soya da safe su fara sayarwa mutane. Wannan shine halin da al'umma take ciki. Mushe. A cikin masu sai da nama akwai wanda ake zargin su da sayo mushe na akuya ko tinkiya ko wani abu, suna gasawa suna ba wa mutane. Yasa ba dai ciye-ciye kake ji da shi ba, wata ran zaka ciwo wa kanka bala'i wallahi. Ka san ina zaka dinga sayan abin da kake saya, ka san wallahi al'ummar mu ta lalace fa, ta lalace. Ka san wa zaka dinga hulɗa da shi a wannan zamanin namu, saboda algus yayi yawa, rashin mutuncin yayi yawa, rashin imanin yayi yawa. Al'ummar mu ta kai wata makura ta lalata. Bar maganan manja an haɗa shi da kaza, bar maganan fetur an haɗa shi da ruwa, bar maganan wannan duk abu ne wanda an jima dama a ciki. To yanzu hatta abin da baka tsammani yanzu duk yana ciki. Fake abubuwa ko da ake sayarwa mutane yanzu, ko harkar wayoyin nan da kake gani, idan ba ka san kansu ba za ka iya zuwa sayan model kaza kuma kaza ce, ka gansu komai nasu ɗaya, amma wallahi tallahi ba ɗaya ba ne. Ana sayar maka a matsayin waccar, to an sayar maka wanda bambancin farashin ya kai kusan 100,000 ko sama da haka. Amma haka za a sayar ma da niyyar cewa waccan kyakkyawar aka sayar ma, alhalin ba haka ba ne. To wannan jama'a yana daga cikin yanayi da halin da yau muka fada ciki, wanda wannan ya taimaka wajen Allah ya kalla irin abin da muke aikatawa ya kwashe wa da yawa daga cikin harkokinmu albarka. Yes, mutum ya tara kuɗi, ya nemi kuɗi, ya nemi kuɗi, amma kuɗin suna neman su kashe shi, yana neman kashe su, suna neman kashe shi. Da wallahi tallahi mana kowa neman ɗan uwan shi yake yi. In Allah ba shi nasara ya kashe su shikenan, in su kuma Allah ba wa nasara su kashe shi. Me dalili? Saboda an tara kuɗi malam ba ta hanyar da Ubangiji ya yarda ba, ba ta hanyar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya sa wa hannu ba. Ka gaya mun me zai zo ya faru. Saboda haka labudda idan muna so mu gama lafiya ko muna so arzikin mu ya albarka, wallahi dole sai mun dawo mun gyara waɗannan abubuwan. Algus yayi yawa a cikin al'ummar musulmi. Algus yayi yawa, algus yayi yawa. Zo maganar buhunhuna, yadda ake cusa abubuwa malam a cikin buhunhunan abinci, yadda mutum zai je ya sayi buhu ya je ya auna ya ga bai cika ba, a sayar maka abu mai kyawu ne mai farashin ka zaka je ka samu ba shi ba. Gashi nan gari wannan da ake sayarwa, ka je ka duba haga kusan kala 4 ne zuwa kala 5. Idan mutum bai ji tsoron Allah ba, sai ya sayar maka number 1 a matsayin number 2, ko ya sayar maka number 2 a matsayin number 3. Duk gashi nan. Mutum idan ya zo yana ma jawabin halin da yake ciki, ka tausaya mishi. Amma da za ka je ka bi diddigin yadda ke rayuwa wajen mu'amala da al'ummar musulmi yan uwan shi, wallahi ya kai ka gaure shi da mari. Amma fa in ya zo yana jawabin halin da yake ciki sai ka tausaya mishi.
Rashin gaskiyar mu yayi yawa. Dan uwa, babu lokaci kuma ga an ɗauke wuta.
To Allah Ubangiji ya kyauta, da haka masu kwaɗayi sai a yi takatsantsan wajen cin yankakken abu barkatai ba tare da ka san waye yanka ba, menene matsayinsa. Sauran abubuwan da malam ya ambata na matsaloli na ha'inci da suke faruwa a cikin al'ummar mu ba bakon abu ne. Yana ɗaya daga abin da yake bani mamaki yake kuma ɗaure min kai a kullum. Yanda duk abin da ka siya jiya to yau fa kuɗinsa ya ƙara, zaka tarar abubuwa suna tashi barkatai. To matsalar ma ba a nan take ba. Zaka tarar abu an ƙara masa kuɗi amma kuma an rage masa quality. Duk abubuwan da ka sani, hatta siga da kake sha a yanzu zaƙin sa ba irin na da ba ne. Hatta omo sun rage masa kumfa, sun rage masa ƙarfi, sannan kuma an ƙara masa kuɗi. Haka Najeriya take ta tafiya, sai dai la haula wala quwwata illa billah. Duka dai halayen mu da miyagun ɗabi'un mu su ke bibiyan mu, domin su waye masu yin wannan ha'incin? Duka talakawan ƙasa ne. Duk wanda ka ji an ce ɗan kasuwa ne, mamuguncin ɗan kasuwa, ko da a ce ya zama hamshaki, to daga cikin mu aka zaɓo shi. Hatta zaliman shugabanni daga cikin mu ake zaɓo su. Kaga kenan sai mun gyara halayen mu sannan za mu ga daidai. Allah ya kyauta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.